Jam'iyyun siyasa sun ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓe a faɗin ƙasar nan na dukkanin muƙaman siyasa, wanda ya daidai da jadawalin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa na gudanar da harkokin zaɓe na shekara ta 2019. Hukumar zaɓen, bisa dogaro da dokar zaɓe ta kundin tsarin mulkin Najeriya, tun a ranar 9 ga watan Janairu na shekara 2018 ta fitar da jadawalin tsare-tsaren yadda harkokin zaɓen tare da tsayawa kan matsayarta, duk kuwa da matsin lambar da ta riƙa fuskanta a wannan lokaci. Yayin da aka fara gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a jiya, tsohon kwamishinan kuɗi na Kano, wanda kuma shine ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya da Ajingi da Albasu, Alhaji Abdullahi Mahmud Gaya, ya ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓensa tare da jaddada aniyarsa wajen ci gaba da tafiya da kowa domin amfanin jama'arsa. Ɗan majalisar tarayyar, wanda ya bayyana cewa manufarsa ita ce ciyar da mazaɓarsa gaba a fannin samar da abubuwan inganta rayuwa da ilimi da samar da ruwan sha da bawa matasa maza da mata jari domin su zama masu dogaro da kawunansu.
Ci gaba da taimaka muku, amma ina so kowa ya dinga yin idan aka ce kar ka hau bayan mota ko kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, a haƙura tsaya ka yi haƙuri.
Ƙara lafiya.
Idan ana Sako layi zai zo kanka.
Sai mai faɗa a cika. Sai mai faɗa.
Ya ce zai yi iya iyawarsa wajen ƙwato haƙƙin jama'arsa, tare da shawartar su da a koda yaushe su kasance masu kamewa da haƙuri tare da gujewa dukkanin wani nau'i na bangar siyasa, domin a cewarsa ba zai bar kowa a baya ba wajen kan batun bunƙasa rayuwar ɗan adam a yankin. Tsohon kwamishinan na kuɗi, wanda ya yaba gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa ƙoƙarinsa na sauya fasalin jihar nan cikin ƙanƙanin lokaci, ya taya shi murna bisa lambar yabon da kamfanin jaridar New Telegraph ya bashi a kwanan nan na gwamnan da ya fi kowanne ƙoƙari a wannan shekarar a fannin bunƙasa ilimi da harkokin kula da lafiya.
A yi haƙuri a taho, babu wata dukiya ko wani abu da nake da shi da ba so muke mu taimaki al'umma. Mutane na so nake da taimake ku, a kan ku za mu faɗa da kowa. Duk wanda ya
Ƙara lafiya.
Duk wanda ya taɓa wanda duk ya taɓa mun ku ya taɓa ni ne, wani ma sai na taɓa shi.
Daga nan sai addu'ar samun nasarar jam'iyyar ta APC da samun ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya a yayin gudanar da babban zaɓe mai zuwa. Nura.